To fa, bayan jirgin sama da shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya siya wa kansa na shaƙatawa, a yanzu haka kuma ya siyi wani jirgin ruwa, inda kuke gani jirgin ruwan ya kamo hanyarsa ta zuwa ƙasar Najeriya. Wannan jirgin ruwa da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya siya, shugaban ƙasar Najeriya ya siya shi ne domin shaƙatawa da kuma jin daɗi. Kamar yadda kuke kallon wannan jirgi wanda ke ɗauke da tutar Najeriya a cikinsa, kamar yadda ɗan jarida kuma marubuci a shafin Facebook Datti Asalafi ya wallafa akan shafin nashi na Facebook. Wannan jirgin shine jirgin da shugaban ƙasar Najeriya ya siya wa kansa, inda Datti Asalafin ya yi ƙarin bayani a tattare da wannan jirgi. Datti Asalafin ya bayyana cewa shugaban ƙasar na Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana kashewa kansa wannan kuɗaɗe ne a yayin da 'yan ƙasar suke mutuwa da yunwa wasu daga ciki, domin hali na matsi na rayuwa da aka shiga a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan jirgi kuma ya ɗauki hankalin mutane da dama, inda kuma ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta gabaki ɗaya. Kamar yadda marubucin da Datti Asalafi ya bayyana, ya ce wannan jirgi da shugaban ƙasar ya siya ya haura kimanin darajar naira miliyan 50. Domin kuwa wancan jirgin sama da ya siya ya haura kimanin darajar sama da biliyan 300, yanzu kuma wannan ya haura biliyan 50, wanda mutane suke ganin wannan kuɗin ya isa a ce an rage wani raɗaɗi na talauci da ake fama da shi a faɗin ƙasar ta Najeriya gabaki ɗaya. Amma mai sauraro, me kake tunanin ya jawo irin wayannan abubuwa, ko kuma in ce me ra'ayinka tattare da wannan jirgi da shugaban ƙasar Najeriya ya siya, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu? Mutane da dama suna yin martani a tattare da lamarin shugaban ƙasar na Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda kuma a gefe wasu mutanen suke ganin kamar ba shi da laifi a tattare da lamarin saboda zaɓarsa aka yi. Amma kuma talakawa a yanzu haka suna buƙatar ɗauki da kuma tallafi ba ƙarami ba a faɗin ƙasar ta Najeriya, domin irin halin da aka tsinci kai na matsin rayuwa da kuma ƙunci da kuma tsadar rayuwa. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan abu, ya kawo mana sauƙi duniya da lahira. To mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuma muna yin duba da saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta game da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna.